Wasallam qala, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, kadai an sa liman ne dan ai koyi da shi, wala takhtalifu alaihi, kai da ku saba masa. Wannan hadisin ai mun ka kawo shi a baya ko bisa wani dalili. Dalilin me ma? Ko wani dalili can da yasa muka kawo hadisai, musamman shi wannan muka zama mun yi sa shi hadisi, domin hadisi ne wanda wato Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Malik ya rawaito, duka sun rawaito daga Anas dan Malik, na Aisha, Abu Huraira. Hadisan nan baki ɗayan su duka ingantattu ne, kuma wato suna da ƙarfi a mahallin kowane irin saɓani. In ka kawo wannan hadisin to ba magana, ƙarshe kenan. Yau wa afdalu sahihi marwiyuhu ma ko mabibicin hadisi ingantacce shine abin da aka rawaito wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hadisin gaba da sun rawaito shi. Sallah mai nafila ya mai farilla ko? Eh, gaskiya ne. Akan mai nafila ya mai farilla. Kaga su suna cewa saboda hadisin Mu'az ibn Jabal ko? Hadisin Mu'az ibn Jabal wanda yake cewa muna yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai koma garin su sai je musu sallah ko? Gashi ya sallah tare da manzon Allah kuma sai koma garin su yi musu sallah. Suka ce wannan hadisin gashi a cikin Sahih Bukhari. Muka ce ƙwarai kuwa, hadisin Bukhari ya rawaito shi har guri biyar. Amma a guraren nan biyar duka da Bukhari ya rawaito ba a ayyana wace sallah suke da manzon Allah ba, ba a ayyana wace sallah yake musu ba. An gane ko? Ba a ayyana wace sallah yake da manzon Allah ba, ba a ayyana wace sallah yake yi da su ba. Duka dai Bukhari abin da ya rawaito shine Mu'azu dan Jabal ina sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma garin su sai kuma ya je musu sallah. An gane? Yawwa. To amma sai aka samu hadisi a cikin Sunan Tirmidhi. Shi Tirmidhi da ya zo sai ce ruwayar da take ingantacciya wadda na tambayi Bukhari ya inganta mu ita ce cewa Mu'azu yana sallar magariba tare da manzon Allah, sai ya koma garin su yi musu sallar isha. Kaga shi kenan ba rikici ko? A cikin Faidul Bari wanda ya shirin Sahih Bukhari yake cewa ya bibiyi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa irin waɗannan hadisan, sai ga kwata-kwata ba a taɓa wannan abin da Mu'azu sai sau ɗaya. Duk sallolin da manzo Allah yake da Mu'azu sallar magariba ce, sannan ya koma garin su yi sallar isha. Amma wannan sallah ce wadda wata rana bayan an yi magana da manzo Allah sallallahu an yi sallar magariba, ya tsaye da Mu'azu aka dan daɗe, bayan an dan jima baki sun zo aka gama gaggaisawa, sai kuma Mu'azu ya koma garin aka sallar isha tare da shi, sannan kuma ya koma garin su yi sallar isha. To sai ki ce to wannan hadisi, wannan sallah na farko dai, to na farko dai ba a rawaito cewa manzo Allah sallama an zo an gaya masa ga yadda ake yi ba. An fahimta? Domin ka san shi idan abu zai zama takariri, to yana buƙatar, idan abu zai zama takariri yana buƙatar a samu cewa ga nasi ƙarar manzon Allah sallallahu alaihi an gaya masa ya ce ba komai, ko kuma ya gani bai musu ba, ya gani bai hana ba. Ana ji ko? To babban dalili da zai ƙara tabbatar mana da cewa sallan Mu'azu manzala bai ma san ana yin ta ba. Ana ji? Shine abin da Imam Tahawi ya kawo a cikin littafinsa Sharhu Ma'anil Athar. Imam Tahawi abin da yake cewa, ya ce ai shi wato Mu'azu dan Jabal, Allah ya kare da gare shi, wato bai ma sanar da manzon Allah ba. Domin me? Domin hadisin da ya tabbata ingantacce cewa Mu'azu yana sallar isha a cikin garinsu, ya ja dogo sura la'alla Bakara, sai wani daga cikin masu bin sallar sai yi sallama, sai ya fito ito gurin manzon Allah sallallahu alaihi. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, kuna sallah da Mu'azu, Mu'azu in ya zo garin mu sai zo ya tsawaita sallah. To ni kaji yana sallah sai na fito saboda abin na ga yayi min tsari sai na fito. To wannan fitowar da na yi shine zo na kama ƙara. Manzo Allah ya ce a kira Mu'azu. Mu'azu ya zo, sai manzo Allah yake gaya wa Mu'azu, yana cewa imma an tukhaffifa ala qaumika wa imma an tusalliya ma'i. An gane? Ice ko dai kai sallah tare da ni ko kuma ka sassauta mutanenka. Kaga wannan hadisin sai ya fito da abin fili. Ko dai kai sallah tare da ni, kaga ba sai ka zama kalimanci mutanenka ba, ko kuma ka je ka sauka mutanenka in zaka musu limanci. To wannan shine abin da Imam Tahawi ya kawo a cikin littafinsa. Kuma ya ƙara da cewa duk lokacin da aka ce Takariri a zamanin manzon Allah, to ana haɗa shi da tabbas manzon Allah ya ga abin ya tabbatar. Kar mutum ya ce, a'a, ai mu muna yi a zamanin manzon Allah, annabi bai hana mu ba. Sai kun zo kun samu annabi kun ce, ya rasulullahi, muna abu kaza, ya ce eh na bari, ko kuma eh na yadda, to sannan da mutakadiri. Yace dalilin wannan abin da ya faru na hadisin Rifatu bin Rafi'in. Yace Rifatu dan Rafi'in da shi da gungun wasu sahabbai, sai aka samu suna cewa idan mutum ya kwanta da iyalinsa, idan mani bai fita ba, to wannan ba wanka a gare shi. An gane? Sai labari ya zo sai na Umar. Sai na Umar ya ji labari, ce to a kira musu. Aka kira su gungun sahabbai. Sai ce, a ina kuka samu wannan karatun? Sai suka ce, to ai qad kunna naf'aluhu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun. Ai muna yi, annabi yana da rai, kuma bai taba hana mu ba. Sai na Umar ya ce, to kun taba zuwa kun gaya wa annabi ya ce ku ci gaba da yi? Sai suka ce a. Sai ku taso ku zo mu je gidan manzon Allah mai tambaya. Sai aka zo gidan manzon Allah, aka samu sayyida Hafsa, yar Sayyidina Umar, baba Sayyidina Umar. An gane ko? Yace to yau mun zo gurin ki tambaya, me hukunci idan mutum ya kwanta da iyalinsa bai zubar da mani ba? Sai ce ku tambaya na Aisha, ta fi sanin wannan. Aka tambaya na Aisha, ta ce muna yin haka tare da manzon Allah kuma mu wanka baki ɗaya. To daga ranar sai daure, to daga yau na sake yin wani ya ba da fatawa aka san wannan, to jikinsa zai gaya masa. Kallon sai na shi ba wasa. An gane ko? Yawwa, shi ka san da bula fa yake yau har masallaci ma, har masallaci. Yanzu wannan babin da muke karantawa na allazi yarfa'u ra'sahu qabla Imam dan nan, ai ya taba zuwa ya samu wani da bula sa hannu, ya gan shi yana yin sallah, liman kafin ya dago shi ya dago. Sai ce la bi imamika iqtadaita wala wato wala bi nafsika sallaita. Kai baka koyi da liman ba, kuma baka sallah ka kadai ba. To saboda haka dole sai an kula da irin wayannan abubuwan ƙwarai da gaske. Allah ka sa mu dace. Na ga za mu tsaya nan insha Allah, saboda dama karatun bashi da yawa ko. Na'am.